Malam, ba na son iskanci. Wannan wani irin abu ne?
Kamar ya baki so iskanci ba? Har ɗazun daidai nan kika zo kika hana ni, kuma gashi yanzu har kin koma kin je kin ba wani, kin yi wanka kin canja kaya. Dama duk tsadan takalmi kafa ce za ta taka shi.
Ban gane na je na ba wani, me na ba wani?
A me kika hana ni ɗazu?
Barka ji. Idan kana ji da rashin mutunci da iskanci, wallahi zan gyara maka zama.
Ke ce Maimuna?
A'a.
To ita muke nema.
Na kawo ƙaran wannan ne. Kullum idan ina wucewa a titi sai yana bi na yana min ihu. Na gani ni kuma ba mahaukaciya ba, sai yana bi na yana min ihu. Shi yasa na kawo ƙaran shi a shiga tsakanina da shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Fatalwa!
Malam, lafiya?
Inna lillahi wa inna
Tsaya, kar ka bige fa.
Fatalwa! Fatalwa, fatalwa! Ke kin ga Allah, in zaki saurara mu ki saurara mu. Me irin wannan? Sarauniya ta mutu shekarun ta 3 da mutuwa.
Na yarda da ke a
Sarauniya!
Macen sirri ce, baka ma san wace ce ba, aka san harshe ba zai san me ma zai furta ba. Macen sirri ce, macen sirri ce.
Don Allah sarauniya ki yi haƙuri, kin ji? Don Allah ki yi haƙuri.
Wato shine dan na nuna miki yarda, na amince da ke, na ce ki haɗa ni da 'yar uwata, shine za ki haɗa kai da wasu ki ci amana ta?
Wani ya dace, wani ya kauce, wani bai.
Ki yi haƙuri sarauniya. Kuɗi suka ce za su bani, shi yasa ma na amince. Ki yi haƙuri.
Macen sirri, zancen sirri ko ba ita ce ba. Mai nema ne ɗai ke samu in bai ƙosa ba.
Kuɗi?
Da akwai mafita.
Sabida kuɗi kika ci amana ta?
Zam inuwa ba. Ko kurwa ce ita kan iko ba ta ma ɓoye ba. Macen sirri ce, baka ma san wace ce ba. Aka san harshe ba zai san me ma zai furta ba. Macen sirri ce.
Na zauna tare da ke ba tare da na cutar da ke ba. Na samu damar da zan cutar da ke, amma duk da hakan ban cutar da ke ba. Shine za ki haɗa kai da waɗannan mugayen mutanen da suke son su cutar da ni sannan kuma su cutar da 'yar uwata?
Sirri ce. Wani mai kiwo ya
Wallahi hakan ba za ta sake faruwa ba, ki yi haƙuri don Allah. Ki yi haƙuri.
Wani ya dace, wani ya kauce, wani bai samu ba. Nasaba tushe ijiya sarki.
Ki yi haƙuri sarauniya, wallahi hakan ba za ta sake faruwa ba. Na yi miki alƙawari, wallahi ba zan sake ba. Ki yi haƙuri don Allah.
Ba mai nema ne ɗai ke samu in bai ƙosa ba. Da akwai mafita in dai ita dai bata zam inuwa ba.
Ko kurwa ce ita kan iko bata ma ɓoye ba. Macen sirri ce baka ma san wace.
Waɗannan mutanen da kike son ki haɗa kai da su mugaye ne, ba mutanen kirki ba ne. Sannan kuma zan koya musu hankali. Domin aiwatar da hakan, dole sai na samu haɗin kanki. Domin idan suka ci nasara a kaina, ke ma dole sai sun dawo kanki.
Da ba wani ɗan yaro ya zub da abin da ba zai kwashe ba. Wani ya dace, wani ya kauce, wani bai.
Na yarda sarauniya, zan baki dukkanin goyon bayan da kike buƙata.
Sartse wani bai gane ba.
Kuma ba zan sake cin amanar ki ba, na miki alƙawari.
Ita ce ba mai nema ne ɗai ke samu in bai ƙosa ba. Da akwai mafita in dai ita dai bata zam inuwa ba. Ko kurwa ce ita. Macen sirri ce, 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 macen sirri ce.
Na minti nawa ne? Kuma abin da ya sa muke so mu baki wannan role din, bari in gaya miki, mata sun kai 100 waɗanda suke sa a basu wannan role din da nake gaya miki. In aka ba mun ga zaki kyau dai da wannan aikin, shi yasa fa aka zaɓe ki. Ke ba ƙaramin sa'a ma fa kika yi ba.
Dan Allah ku taimaka, na daɗe ina sha'awar fim tun kafin in kai haka. Ku taimaka min dan Allah.
Ke yan mata, saurara ki ji.
Nan ba aikin Allah ba ne. In aikin Allah muke, masallaci za mu je mu shimfiɗa tabarmi, mu zuba ruwa a buta, mu ajiye a ƙofar masallaci. Kowa ya zo ya alwallahi sallah. Mu nan business muke yi. Ke banda ma ganganci irin naki da wauta ma, Allah ya taimake ki ya daga darajar ki, ki zo ki dinga wasa. Kin san su Jamila na Gudu, su Fati Washa, su Nafisa Abdullahi, su Gabon da ya suka zama wannan abin da suka zama. Kin ga ƴan mata, idan za ki iya harkar nan a buɗe take, ki fito a yi gaba gaba, wallahi su kin sha gaban waɗancan jaruman. Kuma ki tsaya kina wasa.
Ai wannan abin da kake gaya mata gaskiya ne. Jamila na Gudu, su Fati Washa, su Hadiza Gabon, duk inda kika yadda aka yi miki wannan fyaɗen, ba ƙaramin role ba ne ba. In dai kika yadda aka yi miki, duk zaki shiga gaban su. Wannan ba wani abu ba ne ba. Minti nawa ne?
Gaskiya ni dai ba zan iya ba, na haƙura gaskiya.
Ke dalata suke ba mutane guri, kin bata mutane lokaci a banza a bisa saboda
Ke zo, dawo, zo nan. To tunda dai ina ganin tunda dai ba ta karɓi wannan role ɗin ba, ina ganin a canja mata role ko?
Yalla bai.
To.
Kina ji na?
Kai za ka yi mata bayani ai.
Kina ji na?
Ina jin.
Zan canza miki role ɗin tunda na fuskanci wancan ya miki tsauri. Kin gane? Abin da za a yi guda ɗaya ne yanzu. Yalla bai da aure dama. Za ki zauna a nan gidan na 'yan wasu watanni ko kwanaki, in Allah da a nan za mu sake sabon script ɗin da zai dace da ke. Kin gane? So da haka yanzu abin da nake so da ke, ki tashi ga ɗakin nan, gidan yallaɓai ne, ba kowa a ciki. In kika samu sati 2 ko 3, sannan an sake sabon wani aikin, sai a rubuta miki fim guda naki na kanki. Duba yadda aka yi jaruma mana.
Kuma audition ɗin nan ma da zan shiga miki yanzu, wannan bai kai wancan zafi ba sosai. Minti nawa ne? Ba ma sai ta yi kwana ukun ba. Eh, in dai an samu abin da ake buƙata, wannan ai abu ne mai sauƙi ai. Ba sai ta yi kwana ukun ba.
Dan Allah ki haƙuri ki tsaya. Shamsiya, bari in je.
Dan Allah ki saya.
Macen sirri ce, baka ma san wace ce ba, aka san harshe ba zai san me ma zai furta ba. Macen sirri ce.
Hello? Amma alaikum salam, director. Eh, ga mu mun shigo layin, kana ina ne? Ok, to fito in ganka, ga mu a layin. Ok.
Dace wani ya kauce, wani bai samu ba. Nasaba tushe ijiya.
Eh, okay, kai ne wancan, na gano ka yanzu.
Da macen sirri.
Eh, shikenan to.
Ko ba ita ce ba. Mai nema ne ɗai ke samu in bai ƙosa.
Ah, ya zai zo, barka zuwa. Naima.
Na?
San da zuwa. Tare kuke ne?
A wallahi ba ma tare muke ba.
Ya zai so, nawa ne kuɗinka? 150 ne? Naima. Shiga ciki.
To shikenan.
Ki jira, ina zuwa.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. A'a, ‘yan mata. Shigo daga ciki wanda ke tsaya kina laba-laba sai ka ce mara gaskiya.
Sarrakan kwashe-kwashe har da saka za a cin danko?
Ke fi matsala ta da ke ba kya ganin zuru sai kin tsinka, ina ruwanki?
Ni ko nake da ruwa har da 'yan yagar gani ba na harka da su.
Haka kika ce? To shikenan, umma ta gaida Asha. Allah ya kiyaye. Ki haƙuri da baƙuwar mu, kin san 'yan kwalta ba san mutuncin kowa ba, barantana mutuncin kansu. Matso da kusa. Ina daraktan ya tsaya?
Yana waje yana biyan kuɗin lafiyan ne.
Ok, to bismillah, shiga daga ciki.
Ni ma anan zan sauka.
Okay. Ai kin zo kenan. To ke ma kin zo ne anan zaki sauka? To me yare sau ita ma nawa ne kuɗin ta?
200 ne kuɗinta.
200? To ba matsala, ɗauki duka a ciki.
Ba canji ai.
Ba canji? Baka da canji? A to ai kai ƙoƙari ma, riƙe kawai, ba komai, kai ƙoƙari. Riƙe kawai, ba komai.
Na gode.
Ah, to a ɗan mata zan tsaya mana.
Me kake so maka to?
Haba. An ce ai yaba kyauta tukuici.
Yawa kyauta. Me kake nufi?
To ai maso ɗan tsuntsu ai shi yake bin sa da jifa ai.
Haba bawan Allah. Daga ganin sarkin fawa sai miya ta yi zaƙi?
Haba baby, ai a bari ya huce shi yake kawo da rabon wani aiki.
Da zan baka shawara, da sai in ce maka kar ka ɓata lokacinka wajen tura motar da za ta bule ka da hayaƙi.
Ayya baby, ni ai a rayuwata na fi son tura irin wayannan motocin. Ko ba komai wata rana ai zan zama bakaniken su. To, ni sunana Dalhatu, daraktan fina-finai. Baiwa Allah, ke kuma ya sunanki?
Macen sirri ce baka ma san wace.
Sunana Sarauniya.
To amma ni duk wannan sunan da kika ga na gaya miki, daga yau zaki canja min duk sunan da kika ga ya dace da ni. To amma Sarauniya, da zaki dan taimaka da kin bani lamban wayanki ko?
Idan mun haɗu wani lokacin zan baka. Sai an jima.
Wanda ba zai saida ba. Wani ɗan yaro ya zub da abin da ba zai kwashe ba. Wani ya dace, wani ya kauce, wani bai samu ba. Nasaba tushe ijiya sartse wani bai gane ba. Da macen sirri zancen sirri ko ba ita ce ba. Mai nema ne ɗai ke samu in bai ƙosa ba. Da akwai mafita inda ita dai ba.
Kai kana da matsala tun ɗazu kana nan gurin da ma ai.
Abokina, wannan yare kake kallo kake ta kallanta, wallahi fatalwa ce.
Wani irin fatalwa? Kai wani irin ƙwaya kake sha?
Wallahi abokina fatalwa ce, kanwa abokina ce, shekara ta 3 da mutuwa yanzu.
Allah malam, wani irin ƙwaya ka sha ne?
Wallahi abokina ba sha ne ba, Allah ina gaya ma fatalwa ce wallahi.
Ka Allah ma
Sunanta Sarauniya fa abokina, wallahi kanwa abokina ce. Allah na gaya ma shekarar ta 3 da mutuwa yanzu.
Na ga mace kawai kana nema, kai ne fatalwan da Allah.
Ka san da bazan ma haka ba abokina, wallahi Allah fatalwa ce, gaskiya nake gaya ma.
Wai kaman ya fatalwa?
Wallahi ba ƙwaya na sha ba, na rantse ma da Allah ba ƙwaya na sha ba abokina, gaskiya nake gaya ma.
Da Allah malam, ka da Allah ka kare na mutane hankali, wata wani irin fatalwa da Allah.
Wallahi abokina ka yi da ni, Allah fatalwa ce.
Kai ne fatalwa.
A'a, ko ita wannan yarinyar manta jakarta ta yi? To.
Na me kika ce?
Fatima.
Na'am.
Kin ga yarinyar nan ta manta jakarta.
To, ikon Allah, jakar kuma ta manta?
Wallahi kuwa.
Wai haka kuma?
To, wallahi kin da yarinyar.
To bari in daga jakan ko za ta dawo ba mu sani ba. Ko?
Gaskiya ina ga za ta dawo ta bi kayanta.
A'a. Ka zo kuma ka ci abinci ka manta jakanka?
Ina ga girki ne da ta ci da ji daɗi. Kin ga ta manta jaka.
Dariya.
To ai ke din ce girki.
To yanzu ya za mu yi da wannan jakan?
To mu jira ƙarshen ta ta dawo ta ɗauka.
Wa alaikum assalam. Ga ta nan ma kin ga 'yar halarta an bato.
Yi wallahi.
Baiwar Allah, kin manta jakanki, yanzu muke zance. Muke cewa akan kin manta jakanki.
Jaka kuma? A'a, ba ni bace.
Baiwar Allah, kamar ya yanzu kika shigo, yanzu nan ki shigo ki ce in baki ruwa ki sha, ki ci abinci tare. Yanzu ki ce ba jakarki ba?
Ni fa yanzu na shigo, ina so ma ku taimaka min da ruwa, zan yi alwala in yi sallah.
Ki gane min Shamsiya, ki ji wani rainin hankali a nan. Yanzu nan baiwar Allah kika shigo fa.
Yanzu fa muka gama
Muka gama cin abinci kika tashi ka tafi, yanzu ki ce mana ba ke bace? Wani irin rainin hankali ne haka?
A'a. Ita ɗayar wannan 'yar uwata ce, sunanta Gimbiya, ni kuma sunana Sarauniya. To yanzu dai ku bani jakar, in ya so sai in neme ta ko?
A ba za a baki jaka ba bayan kin ce ba naki ba. Ai wannan jakan wannan rainin hankali ne ai.
Kin zo da rainin hankali kenan ma.
Wannan jakan
Ta ya za ki zo ki ajiye mana jaka sannan ki tafi kuma ki dawo ki ce ba ke bace? Kuma gashi komai naku iri ɗaya ke da ita.
'Yar uwata ce, mu 'yan biyu ne.
A karya kike.
Ƙarya kike. Ƙarya kike.
Wallahi karya take. Kin san me wannan?
Ke ɗin ce dai kika zo.
Wallahi police station za mu kai wannan jakan.
Police station kuma? Daga magana?
Ba za mu baki ba.
Ai ba za mu bata wannan jakar ba, sai dai ki je a police station ki karɓa.
Wallahi police sai dai ki je police station ki karɓa tunda dai kin ce ba naki ba. Ai wannan renin hankali.
To me ma yasa za ta zo da jaka ta manta ta tafi kuma ta dawo ta ce kuma ba ita bane?
Bisa billahi ki gane min fa.
Wannan dole sai an garzaya da ita police.
To, Allah ya baku haƙuri.
Eh, in ma
In ma wani sharri ne ya kare akan ta.
Eh, da kika zo da shi akan ki zai kare.
Yawwa, da kika zo da shi, Akan ki zai kare, ba dai mu ba.
Sirri ce baka ma san wace ce ba, aka san harshe ba zai san me ma zai furta ba. Macen sirri ce, macen sirri ce, macen sirri ce, macen sirri ce. Wani mai kiwo.
Malam, yana ka tsaya a nan?
Yauwa, wace 'yan magana nake son mi da ke.
Wace irin magana?
Tun da na ganki a hanya, wallahi gaba ɗaya kuɗin ki nake.
Ban gane ba.
Dan Allah ki taimaka min, yanzu gidana babu kowa, mu je dan Allah mu yi wata 'yar magana da ke.
Ga inda na ce ka kai ni kuma ka zo ka tsaya a nan?
Hello? Eh, yanzu wallahi ina wani dan uzuri da Allah, bari zan kira ka. Eh, zan kira ka. Sarauniya. Sarauniya.
Wato West, ni za ka ciwo amana?
Dan Allah dan Annabi ki haƙuri.
Haƙuri? Ka je ka haɗa kai da wasu?
Wallahi tallahi ba zan ƙara ba.
Kuna bibiya ta ni da 'yar uwata? West, na zauna da kai da amana, da kai da abokinka ban cutar da ku ba. Shine ni yanzu zaka cutar da ni? Za a ruɗe ka da kuɗi? Kake bibiya ta? To na gaya ma, don ka sake ka ƙara bibiya ta, abin da zan maka sai ya fi wanda na yi maka a baya.
Kina ji na ko? Saurara ki ji abin da zan gaya miki. Ke matsala ta da ke da ba kya ganewa. To bari ma in gaya miki ma dan takaitaccen bayanin da ma da baki sani ba. Da Ali Nuhu da Adam A Zangon du gaba ɗayansu ma suna ciki ma a cikin fim ɗin ma. Jiya wajen 11 dare ma Hamisu Breaker ba gidanmu, jiya wajen 12 dare ba gidanmu. Saboda ya kawo min lissafin ya za a ce su Ali Nuhu suna cikin aikin na amma shi babu shi. Dan Allah dan Annabi, shi yanzu ya za in taimaka dan ratsa shi a ciki. Sai naga kuma eh, tunda daman abin ma ya taho a haka, yanzu abin da za a yi, zan haɗa ki da shi Hamisun. Akwai wasu 'yan abubuwa da za ku tare da su Hamisun. Yawwa, tunda shi Musbahu ya bani matsala, na cire shi daga ciki ne kawai, bana son shi a ciki. Yawwa, ke din da yake zan ɗauko in haɗa ki da Burekan daman da shi Musbahu nake son ku ɗan yi wani abu, to amma tunda shi ya ɗan abin nan kuma ga abin da Hamisun ya mun, yanzu da Hamisun zan haɗa ki kawai ku yi, baki da matsala. Ke dai ki zo daidai lokacin da nake son ki zo kawai. Yawwa, in za ki tashi ki ɗauko akwatin ki gaba ɗaya ki taho da shi. Yawwa, kar ki samu damuwa. Har ki samu damuwa. Yawwa, kar ki samu damuwa, kawai ki hawo a daidai sau da akwatin ki taho.
Kai kana nan kana ta waya ko?
To me zan yi, darakta, in ba haka ba?
To ka shiga, ni na riga na gama, bari in je in dan nemo mana abin da za mu dan ci.
A ba da Allah. To me zan tsaya jira? Ki sauri da Allah, ki sauri.
Macen sirri ce baka ma san wace ce
Faɗuwa ta zo daidai da zama. Dama ɗazu mun haɗu da ke baki ban lamban wayanki ba. Yanzu ai ya kamata ki samu lamban wayanki.
Yanzu ma ba za ka samu ba, sai dai wani lokacin.
Ni ina lissafin Allah ya taimake ni na samu tsuntsu daga sama gashashe.
Kamar ya tsuntsu daga sama gasasshe?
Ya kamata mu ƙarasa gida in yi so kya ɗan huta.
Gidanka kuma?
A to eh mana.
Ba ka tsoron na je gidanka matarka ta samun taɓarya?
A haba, ai ni ban da aure, kin san daraktocin fim ai ba sa aure da wuri ai.
Ba ka da aure?
Ban da aure.
To shikenan, mu je gidan naka. Daman gidan da nake nema ban sami gidan ba.
Yawwa.
Ke samu in bai ƙosa. Macen sirri ce baka ma san wace ce ba.
Dan iska ƙaramin ƙarni.
Harshe ba zai san ma zai furta ba.
Kaga yanzu Wanda ta faɗi.
Macen sirri
Ke kuma ka zo ka ji da kuɗin magani da kuɗin abin da yarinyar mutane za ta ci.
Macen sirri ce, macen sirri ce.
Wayyo Allah. Wayyo Allah.
Allah cikina.
Wani irin iskanci ne wannan zaki zo ki kwanta mutane a gida kina kuka? Me haka? Ashiru! Wani irin wani me kamata ne haka ta zo? Me kamata? Ashe baya nan ma. Me ya baki?
Amma ku azzalumai ne.
Mu ne azzaluma?
An faɗa muku azzalumai.
To kin san me ya faru da ake ce mana azzalumai?
Gani nan.
Wayo Allah. Wayo Allah.
Yanzu za ki iya gane gidanku?
Zan iya ganewa.
To yanzu mu je gidan naku sai ki babu taki magana.
Wayo Allah.
Sai a fahimtar da ita. Ki haƙuri.
Na shiga uku, wayo Allah na, wayo Allah. Wayo Allah na.
Hello Maimuna. Kina gurin ne? Gani ni a daidai wajen gurin nake. Ga nan yanzu ki gani na bullo. Yawa.
Macen sirri ce, macen sirri ce, macen sirri ce, macen sirri.
Kin san me ya faru ne yau?
A'a Wes, me faru da kai ne?
Wallahi tallahi na ɗauki wata yarinya. Kawai na ɗauke ta na tafi, ina zuwa na je zan karɓi kurege, na faka zan karɓi kurege. Ina juya bayana. Kawai sai na ga sarauniya. Maimuna, akwai matsala fa.
Babban matsala ma kuwa.
Kin san abin da ya faru?
Ba ita ce ba, mai nema ne ɗai. Macen sirri ce, baka ma san wace ce ba, aka san harshe ba zai san me ma zai furta ba. Macen sirri ce, macen sirri ce, macen sirri ce, macen sirri ce.
Ni ma ka san me ya faru, Wes?
A'a.
Macen sirri ce, baka ma da macen sirri zancen sirri ko ba ita ce ba, mai nema ne.
Yanzu ma gani a bayan ku.
Macen sirri ce, baka ma san wace ce ba.
Dan Allah sarauniya ki yi haƙuri.
Sarauniya, na gaya miki dan Allah ki haƙuri.
Ki haƙuri, sarauniya.
Abin da kike nufi ba za fa mu aikata miki ba.
Sirri ce.
Wallahi sarauniya, kamar yadda muka ce ba za mu sake ba, ba za mu sake ba.
Na gaya miki faɗa zufa a cikin mind ɗina. Ba za mu ƙara yi ba wallahi. Wallahi ba za mu sake ba.
Ba wani ɗan yaro ya zub da abin da ba zai kwashe ba. Wani ya dace, wani ya kauce, wani bai samu ba. Nasaba tushe ijiya sartse, wani bai gane ba. Da macen sirri zan.
Ku ci gaba da kallon Sirrinsu Media domin samun ingantaccen labari.
Ku kasance da Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media TV.
Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media domin samun daɗaɗɗen labarai.
Su riƙa kallon wannan tasha ta Sirrinsu.
Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media ya zaga nahiya, kuma za ku ji labari za mu bankaɗo sirrinsu, sirrinsu, ha sirrinsu Media. Lallai da ka ji buɗa sai dai gidan amare, kwalliyar gida mata a bar su sai ta jere. Sirrinsu Media su wuce gaban turare, sun zaga nahiya, sun shige sahun ƙwararre. Sirrinsu Media kun da duka gayya, birni da ƙauyuka an gan ku har maraya, mai zamani kusan ya fi gaban mai murzalaya. Sirrinsu Media su kaɗai ake ta kalla, tunda sun iya dole za ku cire hula, to babu shamaki sirrin su muke ta kalla, ingancin su da sirri ku zo ba ku yin nadama.
Assalamu alaikum. Muna farawa da sunan Allah ya hayyu ya qayyumu, wanda ya halarta kasuwanci ya kuma yi hani da riba. Mun kuma shaida mabuɗin nasara haƙuri, mabuɗin arziki tsoron Allah, mabuɗin zaman lafiya adalci da gaskiya. Hakika mu a rukunin kantunan El Samad da ke shaƙe da nau'in galla-galla kuma 'yan yayin atamfofi, leshina da shaddodi, materials da sauran kayayyakin kwalliya na ƙawa da sheƙi da kuma suturta jiki daidai da zamani. Muna kuma yi muku mabuɗin kunne da idanu na sake dawo muku da rangada rangadan atamfofin kamfanonin Nicha, UNTL da dai makamantansu, waɗanda aka sarrafa su a nan ƙasar mu Nigeria, a bar alfaharinmu domin su yi gogayya da na ƙasashen Turai da Afirka, wanda a yanzu ake kiransu excellent. Son kowa a rukunin kantunanmu na El Samad. Wai wai wai, eh shakka babu. Ina mata masu son cancan ado don burge mai gida. Ina mata masu son kecere ni a gidan biki. Ina mata masu son zama taurari wajen caɓa ado a tsakanin mata masu ji da kansu. Mu ne El Samad. Ohoho, El Samad. Domin gani da ido sai sari ko ƙarin bayani, ku kasance da mu El Samad a rukunin kantunan El Samad da suke haƙwarya birnin Kanon Dabo, Nigeria. A kantunan El Samad da ƙaramar riba muka dogara da neman albarka. El Samad,